To fa, Real Good Girl ta tsallake rijiya da baya bayan da wasu 'yan sanda suka kusa kama ta. G-Fresh ya jame da Hassan Makeup a wani hotel. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani fayafayen bidiyo, ko kuma dai in ce wani faifan bidiyo da aka hango na Real Good Girl a wani live bidiyo, inda aka ji ta tana ta ihu bisa yadda take magana akan cewar fa 'yan sandan nan kada su sake su kama ta, domin kuwa ita fa ba mai laifi ba ce. Inda dai haka zalika aka zo kuma ake ta magana bisa yadda aka ga dai ita Real Good Girl tana ta magana akan cewar kada a sake a ɗaukan mata wayarta, domin ko fa wayarta akwai abubuwa a ciki na muhimmanci. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya jame da Hassan Makeup a wani hotel bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na Hassan Makeup tare da G-Fresh Kano State Material, bisa yanda aka gansu sun haɗe a wani hotel suna ta tiƙar rawa. Inda daga bisani bayan da suka gama rawan ne G-Fresh yake yi wa Hassan Makeup nasiha.
Bisa yanda aka ga ɗaukaka tana ta bin su. To don haka fa kada Hassan Makeup ya sake ya wasa da damarsa, musamman ma a masana'antar TikTok. Domin kuwa yanzu Hassan Makeup ya riga da ya zama uwa ya zama uba. Domin kuwa masana'antar TikTok babu abin da bata masa ba, ta masa riga ta masa wando. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba. Ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Real Good Girl ta tsallake rijiya da baya bisa yadda aka zo ake nema a ƙwamushe ta bayan laifi da ta aikata wanda ba a san wani laifi ba ne.
Amma dai an hange ta, ko kuma dai mu ce an jiyo ta tana ihu a live video bayan da aka zo za a ƙwamushe ta. Sannan kun ga yadda G-Fresh ya jame tare da Hassan Makeup a wani hotel da ke jihar Kano, inda dai suka je suka haɗu suka yi ta tiƙar rawa. Daga bisani G-Fresh yake yi wa Hassan Makeup nasiha bisa zaman masana'antar TikTok, inda G-Fresh yake mai magana akan cewar gaskiya Hassan Makeup ko da ya yi aure, kada ya sake ya saki social media, musamman ma masana'antar TikTok, domin kuwa masana'antar TikTok fa ta masa riga ta masa wando. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,